To jama'a, wannan al'amari ya fara zafi ƙwarai da gaske, abun ɓoye ya fara fitowa fili. Wannan rashin jituwa da ke wato fara tasowa tsakanin Amurka da kuma Isra'ila, abubuwa sun fara ɗan bayyana, kamar yanzu abubuwan da yake cewa yanzu ba za su jira izini ko ba za su roƙi izini na kowane mutum don idan za su kai wa Houthi hari ba. Wannan kun ga kai tsaye martani yake mayarwa ga Trump akan matsayin da ya ɗauka tsakaninsa da mutanen Houthi, musamman abin da ya faru a jiya da daddare. Ita ƙasar China ta fito ta nuna cewa za ta taimaka wurin gyara wannan airport da kuma wato port ta ruwa ta Hodeida ta ƙasar Yemen. To wannan al'amari, ‘yan uwa, ba ƙaramar barazana ce ga Isra'ila a wannan al'amari ba, saboda a haka wannan readiness da ta ce China tana da shi akan cewa lallai tana da buƙatar ta shigo ta zuba biliyoyin kuɗaɗenta a gina wannan airport ta Yemen, to dama ce da su ƙungiyoyi ko in ce hukumomin tsaron Isra'ila suke da fargabarta. A ɓoye-ɓoye ake tura makamai ƙasar Yemen daga China, amma in aka zo aka samar da wannan tsari, to zai zama cewa an ga ko in ce China ta samu cikakkiyar damar lodo dukkanin makamanta zuwa cikin wannan ƙasa ta Yemen. Sannan kuma in ta karɓi, wato suka yarjejeniyar fara aiki, to abin da za a fara zubawa su ne kayayyakin tsaro da kuma tsaron sararin samaniya, ta yadda zai kasance ba ƙara samun irin wannan hare-hare ba. Haka ita kanta Hodeida, bakin ruwa kenan, wato an ba wa China cikakkiyar damar girka na'urorin tsaro ta yadda za su ƙara mamaye wannan ruwa. Kamar ana son kakkaɓe hannun Amurka a gefe guda, kuma China na ƙoƙarin sauka wannan guri. Kar ku manta, a mafiya yawan yau kusan duk jirage da suke cikin wannan sansani na Amurka na Georgia wanda yake a Indian Ocean, kusan yau ɗin nan rahotanni sun nuna da an fara kwashe wa'annan jiragen. Kusan za a iya cewa ma manyan jiragen da aka yi ta kawo wannan babu su yanzu, da an kwashe su, ma'ana an mai da su Amurka. Sansani ne da Amurka ta shirya shi domin ragargaje wato mutanen Huti da kitsa munanan hare-hare ga Iran. To da an kwashe wa'annan manya-manyan jirage da suke wannan guri saboda al'amura sun fara canzawa. Daidai lokacin da ake fara Amurka ke kwashe kayanta daga nan, to kuma lokacin ita kuma China ke ƙoƙarin dasa nata kayan. To wannan ya damu mutanen Isra'ila ƙwarai da gaske, yadda suke kallon a hankali Amurka na ƙoƙarin saɓulewa a hankali, na kuma maye gurbinta, kuma na bawa China cikakkiyar damar maye gurbi da wasu al'amura masu muhimmanci wanda da wahala a yanzu mu iya fahimtar su sai sun fara faruwa, amma dai an buɗe ɗan ba na fahimta al'amura irin waɗannan. To dangantakar tana yin tsami domin ina ganin yanzu an zo lokacin da kowa yake kallon asalin buƙata. Kar ku manta yan uwa, na sha faɗa muku cewa Amurka, ko in ce Trump, Amerika ce a gabansa, kuma ita yake kallo, kuma ita yake aiki danta. So shi ma kuma ƙasarsa ce a gabansa, wato yiwuwar zaman Isra'ila ce a gabansa da kuma Yahudawa. Kar ku manta, na sha faɗa muku cewa duk lokacin da abubuwa suka yi nauyi, suka yi wahalar sha'ani, to in kana son ka gane yadda abubuwan suke sai ka koma baya, sannan za ka riƙa fahimtar yadda wasu al'amura suka faro a da, me kuma ya kafa su zuwa yanzu. Idan mun kalli gina Isra'ila da kafa Isra'ila, ai wurin kafa ta da kuma designing ɗinta da komai, hannun ko gudunmawar Ingila ta fi kowa ba da gudunmawa fiye da kowace ƙasa a duniya, domin ma Ingila ce ta yi Balfour Declaration ma ta bayar da wurin. So kun ga a nan Ingila ta fi kowace ƙasa ƙarfi akan sha'anin. Ita Amurka kawai ta yi bake-bake ne a matsayinta na world power, kuma ta yi wannan wato banga-banga, ta kara kowa, ta tabbatar da Isra'ila a matsayinta na jagorar Majalisar Ɗinkin Duniya, ta tabbatar da ita kuma ta ci gaba da bata gudunmawa. Su kuma Yahudawan sun kutsa cikin gwamnatin Amurka, sun kasance sai da suka zama sun karɓe iko da kuma duk wata gaba muhimmiya sun karɓe ta, saboda nan ce super power. In suka yi amfani da ita za ta taimaka musu wurin cin karensu ba babbaka kamar yadda suka gudanar. To yanzu Amurka kanta kanta take yi. Duk policy ɗin da zai zo, ku riƙa tuna wannan abubuwan da nake faɗa a baya, za ku kara gane abubuwa a yadda suke. Allah ka ba mu dacewa.